Su wanda ake faɗa din ba su so, kai wani abun ma zagin suke wa ma ashba zalika. Wali haza yanbaghi an yin kila ilatil mala ya ce wa annan nasa yakrawnahunahum, wasu suna kin shugabanni ne alhali ba su yi musu abin da ba wai ba su yi musu abin da ya dace ba, da sun yi musu, amma suna bita da kulli da mashugabannin. Wa yasubbunahum, suna zagin su, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Wani da ga shugaban ne yayi abin da ya dace, amma da ka ga wani shi baya son sa ne yana yaɗa mummunan magana akan shi. Mala ya ce fali haza yanbaghi, don da wannan ne ya dace. Mala ya ce fali haza yanbaghi, wannan ya dace irin wa'innan abubuwa din ya kasance ana kin shugabanni ne, ana zagin su da abin da ya kama da wannan. Mala ya ce wannan to ya dace Allah yun kira ila wulatul umur, kar a ɗauki irin wa'innan maganganun a kai mu shugabanni, saboda za su kudice shi a rai. Ina fatan mun fahimta. A idan zagon ƙasa yake musu, to yanzu dai iya kawo musu matsala a ƙisu. To yanzu wannan da a faɗa musu kuma su tsoron Allah, ba ɗaukan matakin da ya fi ƙarfi da ya fi abin da aka yi ba, ɗaukan matakin da ya dace, su kira shi, su zaunar da shi, su faɗa masa maganganun da ya dace. A cikin magabatanmu a nan ƙasan akwai shugaban da in ka kawo masa maganan wani zai ce to zauna. In ya zauna da kai sai ya kira wanda ka kawo maganan, sai ce maimaita maganan da ka faɗi a gaban shi. Tun daga wani lokacin sai aka yanke kawo masa wasu maganganun da bai dace ba. Kaga inda shugabanni suna haka da ya dace. Wani ya ce maka ai wane ya zage ka, ai ya faɗa maka maganganun ba za ce ba, sai ka zaunar da shi, sai ka kira wancan ɗin, sai ka ce to ga ka gashi, maimaita maganar da ka ce ya faɗi. Kagan bai faɗa ba, yanzu ba iya sake maimaita ba, sai ga bakinsa na ɓari. To yanzu abin da ya dace akan shugaba in ya sami irin wannan sai ya ɗauki mataki kuma akan su na ladabtarwa, saboda wa'innan su suke ɓata al'umma. Allah shi kare mu. Mala ya ce hadisun nas wa kalamun nas illa iza dat alhajatu wa maslaha ila zalika, sai dai buƙata kai haka da kuma maslaha game da haka. Mala ya ce fa idza da'at alhajatu aw almaslaha ila zalika wa innahu yantaqilu kalamun nas ila wulati al-umuri khawfa min al-mafsada. Idan akwai bukatan haka ko wani maslaha kan haka, to wannan za a iya ɗaukan maganganun mutane zuwa wajen shugabanni domin ana son tsoron wani matsala kare samu al'umma. Ina fata mun fahimta. Kaman ka zo suna kitsawa za su dasa bom, ka zo suna kitsawa da je su yi fashi a rana kaza da rana kaza, to wannan ana ma so ka je ka faɗa ma shugabanni don su ɗauki mataki, domin wannan abu ne wanda zai iya sawo mai zai iya kawo matsala ma al'umma. Ina fata mun fahimta. Na'am. Mala ce fa masalan misali idza kana ahadu minan nas yatakallam bi wulati al-umur fi majalis, in an samu wani daga cikin mutane yana maganganun shugabanni a majalisoci, fa yaqulu fihim kaza wa fihim kaza wa yasubbuhum, yana faɗan maganganun ba su dace ba game da su, har ma yana zagin su. Allah yantaqila hazal kalam ila wulati al-umur. Malaci kar ɗauki wannan magana a kai shi wajen shugabanni, li Allah ta'sul al mafsada allazi asharat ilayha, domin kar a haifar da wani matsala. Kasan duk mutumin da yake gani yana jagoranci, to yana ganin yana da wani dama na wanda ba wani wanda ya sai taka ya sai taka shi. To ba mamaki in ka ɗauki kace ai wani ma ya zage ka, ai wani ma ya faɗi maganganun na banza game da kai, to yanzu da haifar da wani matsala dai iya halaka shi, dai iya faɗa masa maganganun da ba su dace ba, zai iya ɗaukar mummunan mataki a kansa, hakkinsa ma dai iya hana shi. To bai dace a je a faɗa ba. Ina ba ta mun fahimta. Na'am. Mala ya ce huwa wa hiya al-udwanu ala hadha shakhs, dai wuce iyaka akan wannan mutumin, wata sawaru ruwatul umur, sannan kuma zai Suranta ma shugabannin annan nasa ya kuronahu, mutane suna kin su, wa yakrahuna nasa, sai su ki mutanen shugabannin. Wala ya'tuna bi amrin lazi yanbaghi an ya'tu bihi min masalihil muslimin. Abin da ya dace su ba mu mutanen wanda da ya kawo musu matsala, ba za su yi musu ba. Misali, an je an faɗa ma gwamna ne ko ma ciyaman ko ma wani shugaba daga cikin shugabanni, kansila ne ko ma wane ne, an ce ai mutanen ka sun ce ba su yi ka ko ba za su yi ka ba. To kaga an samu mara tsoron Allah, me kake tunani? Ai damuwa ya faru ko? Damuwa ya faru. Shine me da a iya samun su yin abin da ya dace ma wa'innan, kuma ana samu ko a gurin 'yan siyasunmu. Da kaga an ce su wani ai ba son ku, daga har ya gama cenuwansa ba ma zai waiwayi wa'innan mutanen da wani abu na alkhairi ba, a sai dai ta bibiyansu da sharurruka. In ma ya san akwai wani wanda yake ingiza suke aikata irin wa'innan aiki din na su ƙi to dai iya masa ma sharri. Musamman kuma wannan shine kaɗan daga cikin halayen 'yan siyasunmu, domin su sun riƙe kujerar ne kaman suna son su mutu a kanta. Yanzu mu duba mu ga satin da ya gabata, akwai wani shugaba daga cikin shugabannin Afirka nan ba, shekaransa 90 da wani abu, kuma yana nan yana so ya sake mulkin, yana so ya sake mulkin. Shugaban tsaron ƙasar shekararsa shi ma 90 da wani abu. Yanzu mutumin da ya kai shekara 90, nama zai ci daɗin nama ya ji, da ya ji daɗin yesi. Mutumin shekara 90 ma mai zai ci a gwamnati? Sai shirme. In ban da Afirka, ina da ka ga wannan? Kaga mutum shi ya fi son ya mutu akan kujerar. To a zamanance ba ko ai ya kamata a ce kayan mulki ka je ka huta ko? A dai wai ai akwai hikima a gurin ma'aikacin gwamnati ya yi aiki ya je ya huta, saboda da ya yi wahala, a kawo masa fayil kaza ya cika, a kawo masa fayil kaza ya cika, baya da lokacin hutu, ya fita wajen aiki ƙarfe 8, ya dawo ƙarfe 4. To ai akwai lokacin da ya kamata ya kwanta ya bacci ya huta ko? A'a, a zamanance ba kawai. To amma saboda su wa'annan shugabannin Afirka sun san ba su kulla alkhairi ba, ba su kulla alkhairi ba, sai sa ba san sauka. In kaga mutum ya makale ma kujera, ya makale ma kujera, ya makale ma kujera, to bai dasa alkhairi ba, saboda akwai sharrin da ya dasa. In baya mulkin da ban kaɗa sharrin kuma zai shiga cikin wahala. To yanzu wannan wahalar ne baya sai ya shiga ciki, kuma ya manta wahalan kabari ya bi na duniya. Abin takaici ma wasu shugabannin ma musulmai ne. Abin takaici kenan. Shi musulmin da ya kamata ya yi tunanin cewa wannan duniya ba gurin zama ba ne. Inda duniyan nan da a dawo da ita wani mutum guda ɗaya, wa ya kamata a dawo masa da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai dawwama gata ne, to ai da manzon Allah ne kamata ya dawwama. Amma su shugabanninmu na Afirka su ba damuwansu ba ne wannan. Allah shi kare mu. Mala yake cewa amma iza datil hajati ila zalika, ila naqal kalamin nas ila wulati al-umur li daf'i al-mafsada aw husul al-maslaha. Amma idan ɗaukan maganganun mutane zuwa ga shugabanni tun kuɗa wani abin da zai faru mummuna ne, ko kuma jawo wani abin da maslaha ne ga al'umma, wannan ya dace. Shugaba gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ciyaman ne, akwai wani abin da yake faruwa ana cutar da al'umma, bai sani ba, sai aka je aka faɗa masa domin ya gyara, wannan yayi kyau. Kama abin da ya faru a wasu shekaru a wani jiha, za a yi hanya ne a wani jiha, sai wa'inda aka ba su kwangilan hanya a wannan jihan, idan gwamnati kenan, idan gwamnati da masu kwangilan hanya sai suka haɗa baki cewa duk mutumin da an rushe gidajen, duk wanda aka rushe gidajen su ba compensate su, sai dai a ba su yashi su yi maneji. Gwamna ya ce ba kuɗi.
Wai gwamnan wannan jihar ya ce ba kuɗi. A'a, kawai sai gwamna ya kawo ziyara. Gwamnan wannan jihar sai ya kawo ziyara. Da ya kawo ziyara, sai wasu daga cikin al'umma sai suka faɗa mushi. Sai ya ce, yaya za a yi a rushe wa mutum gida a bashi yashi? Me zai da yashi? To a cikin wanda wannan gwamnan ya ba su kuɗi, akwai wanda an rushe gidansa ma an ba shi kusan miliyan 2. To irin wannan, in ka san wani mujirimi ne, makiri ne, to ya halarta ka je ka faɗa ma shugaban da ya naɗa shi idonsa a kayan abun. Kaga an ba dan an faɗa ba, gwamna ba zai sani ba, sai wani ya zazzagi gwamnan wannan jihar ma. Wallahi akwai da yawa abubuwan da ake aikatawa, wallahi gwamnatocin nan ba sani ba. Sai an ci an cinye ma gaba ɗaya. Yanzu akwai wani shugaban ƙasa da ya gabata a cikin shugabannin Najeriya, ba na son ambaci sunan shi. A zamaninsa an yi lokacin shara mai tsanani, mai zafi. In soja ma ya zo ya samu kayan karanan shara da ya watsi da shi, a ɗiba kayan a zuba a cikin tifan shara. A lokacin ana ce mana kaftin a kwashe, ana ga ce a kwashe, ga kaftin a kwashe. Sai da aka yi abin aka yi aka gama, shugaban ƙasan da ya bashi aikin ma bai sani ba, bai sani ba. To irin wannan ka sani, kana da hanyar da zaka je ka faɗa ma shugaban, to ka faɗa masa domin ya zama maslaha ma al'umma. Wannan ya halasta. Su kuma shugabanni ba uzuri ba ne da ce ba sani ba ranar alƙiyama, su rinka bibiya. An sun ba da aiki, su rinka bibiya. In sun ba mutum aiki, to su sa wa'inda za su bibiyi aikin, su sa wa'inda za su bibiyi aikin, cewa abin da aka ce a yi ɗin nan sun yi. Hatta ba kuna ga da irin gyaran hanyar nan ba, wani gada ɗin da a ba da kwangilan a yi da manyan rodi ne, sai da ƙananan rodi. Idan gwamnatin da 'yan kwangilan an haɗa baki a yi kashe mu raba, sai ga aiki an yi shekaru kaɗan aiki ya lalace. Don haka idan ka sa akwai wanda suke haɗa baki da ka faɗa, ko irin masu aikin hanyar nan da ka ga wani an haɗa baki da mai gadi, an fita break, bature yana nan yana zuwa, shi mai ɗaga jan kyalle sai ya sigina cewa bature na zuwa, sai a yi kwana. In ka san za ka faɗa a ɗauki mataki, ka faɗa a ɗauki mataki. Baƙin wa'inda wani suka haɗa baki da suka yi ba a kama so su ne, domin wani nauyi ne suke ɗora ma kansu wanda ranar tashin alƙiyama a cikin sallar su ne da azumin su da a ɗiba. Amma a ce ranar tashin alƙiyama ga musulmi suna rikici da wanda ba musulmi ba, ai kaga wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Domin ba mutumin da zai shiga aljanna wallahi a matsayinsa na musulmi da hakkin wani, imma a ɗiba a cikin sallarsa da azuminsa, in bayi da komai Allah ce masa ya je aljanna sai ya biya. In ma in bayi da komai a ɗebo mummunan aikin wa'incan a ɗora masa, in Allah ya ga dama da ramansa ya ce ya je aljanna. In ma an Allah ya ga dama kuma ya sa shi a wuta, amma dai ya mutu a matsayinsa na musulmi, akwai lokacin da zai fita daga wutar. Amma mafiya yawan ba mu tunanin wannan, ba mu tunanin wannan, ba mu tunanin wannan. In ka faɗa aikin sa, shi sai ai malaman yanzu su ma ai kaza da kaza kaza da kaza, su ma ai malamai yanzu ba gaskiya ba ne. A to sai me? A je malami ya yi rashin gaskiya, sai ya faɗi wani ya yi shi ma rashin gaskiya. To kai yanzu wanda aka faɗa maka rashin gaskiyan ka, ai gata aka yi maka. Na taɓa na hukunci ma ɗan wani, sai wani ya ce mun shi ma ya iya da ɗansa a yaya. An ce to kuma sai me? Sai me? Sai kasance ɗanka ya laifi ba da masa hukunci ba, yana ƙarƙashi na. Ai ko ɗana ya lalace, in na ga wani zai lalace dan hana shi. Ɗana ya lalace ba certificate ba ne da dai ana da kuma wurin tarbiyya mu wasu ba. Ina fata mun fahimta. Ya kamata al'umma fahimci wannan, domin wani lokaci idan ka ce wani ai ya gaza da shi ma ya iya da nashi yaya, shi ma ba ga nashi ba ya tambatse, to sai me? Sai me? Shiriya ne na Allah. Duk wa'azin malami bai kai annabi Nuhu alaihi salam ba, amma dan annabi Nuhu da Allah bai shirye shi ba, sai yaya? Sai annabi Nuhu ya samu damuwa a gurin Allah? A'a, amunin abu da kai iya abin da ba a so shine kai sakaci. Amma daga lokacin da kai iya bakin ƙoƙarin ka sai yaro ya lalace, Wallahi ranar tashi alkiyama wallahi baka da laifi a gurin Allah. In kaga Allah zai kama ka da laifi, to wani hakkinka ne ka sarwantar baka yi shi ba, a sanadin wannan yaro ya lalace. Ya kamata mu fahimci wannan. Idan an ga wani ya aikata laifi aka faɗa mishi, to shi ya yadda cewa in dai laifi ne to gata ake mishi. Eh, domin duk wanda ya ce ka gyara ai ba makiyinka ba ne. Allah ya samu dace. Na'am. Qala fa innahu la budda min naqali ilaihim, ba makawa sai ka ɗauki maganganun zuwa gare su. Wa iza ra'ayna rijala yatakallam fi wulati al-umuri bima fihi min al-ma'asi wal fusuq wa ma ashba zalika, inda zaka ga wani yana magana game da shugabanni, game da abin da suke aikatawa na sabo ko na fasikanci. Asan mu abin da yake damun mu shine, wai inda zaka ga wani shugaba yayi zalunci, to kai ma yanzu sai ka ce a shi ma shugaban yana cin haramu, don haka ni ma tunda ni ma na samu na gwamnati bari in ɗibi nawa. Eh, wai shi ma ai ya ɗiba. A to sai me? Sai ɗiban da yayi, kai da ka ɗibi na gwamnati, kai da ka ɗiba, kai ɗin ɗiban da yayin sai ya hana Allah bari azabtar da kai ba, kai da ka ɗiba. Ana iya samun haka ko a ma'aikatun da yawa. Da ga shugaba ne ya ɗibi mai ɗin gwamnati, ya zuba a motansa, ya tafi ya bar saura, shi ma na kasa da shi sai ya ɗiba ya sa a mashin ɗinsa. Eh, wai barin galala sai waliyin ƙauye. Wai barin na banza sai waliyin ƙauye, kuma kuskure ne. A'a, kai abin da zaka iya bakin ƙoƙari, kai iya bakin ƙoƙari ka kare kanka, kar ka ci abin da ba naka ba. In wani ya ci abin da ba nashi ba, ka ja hankalinsa in kana da hali, jan hankalinsa. In baka da hali, ka yi masa addu'a Allah ya shirye da shi. Amma ba dai baka daman da kai kuma za ka ɗibi abin da ba naka ba, kai ma don kana ƙarƙashin shi. Mala yake cewa fa innahu la budda an tu'allama wulatul umuri bi haza, to ba makawa a sanar da shugabanni haka, li'anna haza minan nasiya li haza, sa wannan yana daga cikin nasiya ne ga wannan mutum, li Allah ya tamada fi tughyanihi wa hajumi ala wulatul umur, domin kare wuce iyaka game da zaluntar shugabanni da kai musu hari ma shugabanni. Mala ya ce wa minan nasiyati li wulati al-umur aidan Allah ya hamilu an-nas fi qulubihim ala wulati al-umur. Yana daga cikin nasiha wa shugabanni shine kar su yi sakaci game da wa'inda suke jagoranta wani abin da ya dace su ba ma wa'inda suke jagoranta. Ina ga hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin ko? Sai babi na 259, babin zammil wajhaini, babin da malam imamun Nawawi zai karantar da mu zargin mai fuska biyu. Yana da fuska biyu. Ɗaya fuskar mai kyau, ɗaya fuskar mummuna. Shine munafiki kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ce yastakhfuna minan nas, maganganun da suke cikin dare suna kokkoye shi wa mutane. Allah ce wala yastakhfuna min Allah, ba za su ɓoye ma Allah ba, ba su isa su ɓoye ma Allah ba. Kana maganka kun haɗu kuna shirye wani makirci da dare, kun ɓoye wa mutane, amma da ku ɓoye ma Allah? A'a. Allah subhanahu wataala ce wala yastakhfuna min Allah, ba za su ɓoye ma Allah ba, huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Isu yubayyituna ma la yarda min alqawl, lokacin da suke kwana suke tattauna maganganun da Allah bai yarda su faɗi ba. Bi ma'ana suna kitso wani makirci, domin wani sai dare yayi dare ne da su haɗu suna shawarwarin yadda za su je su kai hari ma wani, ko yadda za su je su yi kidnapping ɗin wani, ko yadda za su je su yi sace wani, ko yadda za su je su yi kaza ma wani. To duk abin da suke kullawa Allah ya sani. Allah yana kanin su kuma yana jin su. Ranar tashin alkiyama kuma wannan abubuwan da yake recording ɗin nan, Allah ce kullu insanin ko alzamnahu ta'irahu fi unqihi, kowane mutum mun lizimta masa, mun sa masa abin da yake shooting din video coverage din da yake aikatawa. Ranar tashin alkiyama kuma da a ciro mishi, a ce ya kira ki ta baka karanta littafin ka, kana karantawa kana gani gashi rana kaza kun haɗu da wani, kun haɗu da wani, kun kulla ma wani makirci, Kun tuntsira shi a rami, ya mutu, kuma kun mutu, kun je kun haɗu da Allah, ga ku dukkan ku a gaban Allah. Sai sa manzon Allah ya ce alkiyama yana da matsayi guda bakwai, mafi sauƙi shine karɓar rayuwa, shi fi kowanne sauƙi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa as'abuha, mafi wahalanta tsayuwa gaban Allah. A ce akwai ranan da an karɓi rayuwarka ka kai shekarar 60, tun daga ranar da ka balaga, ka ɗauka ka balaga a shekara 16, da ka karanta duk abin da ka yi a shekara 16 nan har zuwa shekaru 70 ɗin ko 60 ɗin nan, idan ka yi sabi makanka, hannun da ka aikata zai yi magana, bakin da ka faɗi ka yi zagi zai yi, ƙaban da ka taka ka je ka aikata abin da ka aikata zai yi. Kuma abu mafi hatsari shine ka zalunci al'umma. Abin da mutane ba su fahimta ba kenan, ka zalunci al'umma. In ka zalunci al'umma, in ba su yabe maka ba, ka mutu, ranar tashin alkiyama a sallanka da azuminka da ayi. Yanzu duk yaran da suke Yahoo ɗin nan, Yahoo plus ne, Yahoo mara plus ne, ko ma menene, duk kuɗin da suka ci, wallahi ranar alkiyama sai sun kawo. Ma wa'inda suka ci ba suna ganin sun manta ba, an manta ko? Sun samu wani kiba da kwamfuta, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza ko? Suna ganin ai wayo ne ma, kuɗi ne, ai daga duniya ma sai Kaduna ko? A'a, wala daga duniya sai lahira. Sai sa duk wanda yake da yaƙinin zai haɗu da Allah, wallahi ba zai cuci wani ko misƙalar zarratin ba ne. In ya cuta bisa kuskure, dai yi ƙoƙari mai masa da hakkinsa. Abin da balantana kuma wai har kaga wani kuma yana gani irin wannan kuɗin da ake samun kuma wai yana burge shi. Yanzu baka magana ce kashi yana burge ka ne, kamar kana ce kashi yana burge ka ne ba, kamar kana ce jini dai kisar da kai ne ba. Sai sa duk wanda ya fahimci Allah, in dai mutum ya fahimci Allah na hakika, ya ga irin abubuwan da yaran matasa suke a yau, ka san al'umma mu ya lalace. Wallahi al'umma mu ya lalace, abin tausayi ne, al'umma mu ya lalace. Kaga yaro bai mallaki hankalin kanshi ba, mallakan hankali mai kyau bayi da shi, amma ya san ya saci kuɗi miliyan 20 da a akawun ɗin wasu. Ka san duk mai tunani da ya san al'umma mu sun lalace. Wallahi al'umma sun lalace, sun zama abin tausayi, mun zama abin tausayi. Ba mu san yaya goben mu ba ne kasance mana, ba gobe Asabar ba ba, a'a, ba mu san yaya ba ne goben mu in yaran nan suka taso suka zama su ne iyayen al'umma, kamar yadda yanzu iyayen mu yanzu su ne iyayen mu, suna tarbiyyantar mu, to su in sun zama matsayin iyayen mu din yaya kenan? Kasa al'umma ta zama abin tausayi. Bukatan Bayahude ya cika. Daman manzo Allah ya ce ba talauci yake ji mana tsoro ba, a shimfiɗa mana duniya manzo Allah yake jin tsoro. A shimfiɗa mana duniya, kaga yaro ya buga ya rawa, shi sai ya samu waya Android version. In da ka tambaye shi menene zai da Android din, bai isa baka ansa da shari'a da shi ba. Zai kira waye, me zai yi da shi? A'a, shi ma tun da ya ga wasu suna da waya sun ya samu miliyan 1, miliyan 2, to shi ma yanzu bari ya san yadda zai sato miliyan 1 ko miliyan 2, domin shi baya hawa mashin mai kyau, ya kamata shi ma ya hau mashin. Amma ya manta da duk wa'innan abubuwan a duniya ba za a bari. Ai kaga duk mai hankali ba za ga yana aikata irin wannan ba. Kuma duk abin da mutum yake aikatawa, wannan abin da yake recording din da Allah ya ce alzamnahu ta'irahu fi unqihi din, yana nan yana recording. A ranar tashi alkiyama Allah ce wa nukhrij lahu yawmal qiyamati ko kitaban yalqahu manshura, littafi ne za mu buɗe masa shi haka a ce kira kitabaka, karanta littafinka. Kai kana ga ka cuci wani bature, ka ce masa da ai wani kasuwanci ne, an buɗe wani kamfani ne. Bature ya ce yanzu ba na samu kuɗin nan ba dan yi jinyan ƙoda ne, ka ce ba komai da a samu riba, shikenan ya bar jinka. Kana tunanin ka yi masa wayo, ai ba za ka yi wayo ma Allah ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa kana la bima ya'maluna muhita. Duk abin da mutane suke aikatawa Allah yana sane. Eh, Allah ya san wannan abu. Kowa ya aikata abin da ya ga dama ya aikata. Ranar tashin alkiyama dai ga sakamakonsa. In ka aikata mai kyau ka ga mafi kyau ita ce aljanna. In ka aikata mummuna ka ga mafi muni shine wuta. Allah shi kare mu. Sai hadisi na farko, wannan ga hadisi ma na ƙarshe kenan babin go. Haka ne? Okay, hadisi biyu ne ko?
Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tajiduna an-nasa ma'adin khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idza faqihu wajiduna khiyaran nas bi hadha sha'n ashadduhum lahu karahiyya wajiduna sharran nas zal wajhaini alladhi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin. Muttafaqun alayh. An karbo wannan hadisi daga gurin Abu Huraira, Allah shi kara masa ya dace, manzo Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi ce mutane suna nan kaman wani ma'adini ne, akwai baki mara kyau kenan, akwai kuma fari ko ja mai kyau ko. Sai manzo Allah ce zababbun su a jahiliya su ne zababbun su a musulunci in sun musulunta sun fahimci musulunci. Manzo Allah ce da aka ga mutane zababbun su a wannan sha'ani din su ne wanda mutane suke tsananin kin su. Sannan kuma da aka ga mafi sharrin mutane shine masu fuska biyu, suka fi kowa sharri. Manzo Allah ce su ne wanda za zo wajen wa'innan mutane da wannan fuska, da zai wajen wayancan mutanen mai da wani fuska na daban. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun haɗa kai inganci wannan hadisi. Wannan hadisi yana karantar da mu mai zargin mai fuska biyu. Ka zama mai fuska ɗaya, yanda zuciyanka yake haka sararinka yake. In ka ce eh, har zuciyanka eh ne. In ka ce a'a, a'a ne, a san ka akan haka. Eh, kar ka zama munafiki. Eh, kar ka zama kai in ka zo cikin wanka musulmi ga fuskan da zaka zo musu shi, in ka je wajen kafirai kuma ga fuskan da zaka je musu su, ba a son haka. Wannan hadisi na gwada zargi ne ga munafukai, su da masu fuska biyu, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗi a cikin ayoyi da yawa. Allah subhanahu wataala ce wai zalikul ladzina amanu ko in sun haɗu da masu imani sai ce me? Qalu amanna, sai ce mu ma ku sani mu mun imani muna tare da ku. Allah ce me? Wai za khalau ila shayatinihim, in sun koma wajen Yahudawa kafirai shaydanin da suke shirya musu abubuwa, qalu sai ce inna ma'akum, ku sani muna tare da ku, kar ku ga mun je wajen musulmi ba, a'a kawai muna gwada musu cewa mu ma din dai muna tare da su ne, amma muna tare da ku. Allah subhanahu wataala ce inna ma nanu mustazin, kawai izgili muke musu, kar ku ɗauka sallar da muke tare da su sallah ne na gaskiya, a'a muna yi ne kawai saboda mu ɓadda ba mu ɗauko sirrin mu kawo muku. Kaga wannan cikakken munafiki kenan, wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Irin wa'annan munafikai ne suna ƙasa ƙasan wutar jahannama. Allah shi kare mu. Sai hadisi na biyu, hadisi na ƙarshe, wa an Muhammad bin Zaid annan nas, an karɓa shi gurin Muhammad dan Zaid, ya ce wasu mutane qalu li jaddihi Abdullah bin Amr, sun ba da makakansa Abdullah bin Amr radiyallahu anhu ma Allah shi kara musu yadda, inna nadkhulu ala salatinina, muna shiga wajen shugabanninmu, wa naqulu lahum bi khilafi ma natakallamu idha kharajna min indihim, muna faɗa musu wani magana, amma mun bar wajen su muna faɗa wa mutane sabanin haka. Qala, sai kakansa ya ce kunna na'uddu haza nifaqan ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna lissafa irin wannan munafunci ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa'innan hadisi gaba ɗaya suna gwada mana mai zargin mai fuska biyu. Ba a buƙatar musulmi zai mai fuska biyu, aka zan mai fuska ɗaya. In ka ce a a a shine eh, kana ganka kayi magana ka ce taron suna bidi'a ne, kuma a je a ganka wajen taron sunan mai kuɗi ko wajen taron sunan wani mai mulki, kaga mai abin da ka ba da ya saba ga aikinka. Ko kuma ka ce addu'an 7 ko addu'an 40 bid'a ne, amma wani shugaba ya gayyace ka addu'a ganka a gurin, kaga ka zama mai fuska biyu kenan, ka zama munafiki kenan. In ka tsaya abu, ka tsaya abu kowaye, a sai dan ka aikata kun baka sani ba wannan kuma to, amma ka sani aka ce a'a wannan bidiya ne, ba ni zuwa wajen bidiya, shikenan. Kawai kar ka yi tunanin wai abin da zaka samu a gurin shi, don mafiya yawan mu da ka ga malami ne zai faɗa abu ya ce abu kaza bidiya ne, Amma ba yanzu in shugaba ya gayyace shi, ko shugaba ne, ko ciyaman ne, ko gwamna ne, ko ma wane ne, irin wajen wannan bidiyon da gan shi a gurin. Kaga na zama fiska biyu, ya zama fiska biyu. Kuma aksari mafiya yawan almajirai da malamai sun afka cikin wannan. Da bai kai shi ba ma ba za a ganka gurin ba. Wannan shine ka zan ba mutum mai fiska biyu ba. Ahlus sunna original kenan, ba Ahlus sunna mai magudi ba. Wannan shine. Kuma mafiya yawa, kamar yadda na faɗi, almajirai da ɗalibai da malamai an afka cikin wannan, sai dai wanda Allah ya kiyaye, Allah shi kare mu. A nan da sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda da ya kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara inda ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu yi kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bai mana. Na me kake cewa? Na?
Tambaya ne a kan idan na kamar yanzu mutum ya kira ka shi ya ce da ya wani.
Na.
Sai ce mishi ai wani sun samu matsala da shi sun yi saka.
Na.
Wanda idan na yi wannan.
A wannan kai ba za a ce ka yi gulma ba, ba za a ce ka yi gulma ba. Ai wannan ka yi masa ma wani gatan da yana buƙatar addu'a ne, amma in ka san kace ya samu matsala da mai gidansa dai kuma haifar da wani damuwa, to bai dace ka faɗi wannan ba. A sai ka ce wani yana buƙatar addu'a, shi ka ja bakin ka yi shiru. In ka san kace sun samu matsala da mai gidansa, dai iya samun shi ma matsalan da ya bi wanda yake ciki, to bai kamata ka ce ba. Amma in ka san ba wani matsala, za ka iya faɗa. Ina ba nan ka fahimta. Na'am.
Fuska biyu.
Na?
Na fuska biyu.
Aha. Mene?
Na fuska biyu.
Eh.
Mutum ya ga yana da haka.
Na?
Mutum yana da haka, yana da abokanai haka.
Eh.
Sai su kira shi ya zo su yi sauka sun taɓa yin irin abubuwa a baya.
Mene?
Sai su kira shi su ya zo su sauka wai na suna.
Na'am.
Ni da me zai ce musu?
A ba zai je ba, sai ya ce wannan bai tabbata a sunna annabi ba. Duk wanda ya gayyace ka wani abin da addini ne a zamanin annabi ba a yi ba, sai ka fito ƙarar ka faɗa mushi cewa a malam kai haƙuri, ni ba ni zuwa irin wannan gurin ba, ya saba makarantar addinin musulunci. Wannan shine. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Na? Na'am. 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 Wa karimna bi karamatul Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فشر يا رب العالمين. يا جبار يا قاري يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام.